Satan yara. Duk da jami'an 'yan sanda sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun ceto matan da gurfanar da ita domin a gudanar da bincike, to sai dai lamarin ya ci tura sakamakon yanda jama'a suka yi yawa suka farma wannan baiwar Allah. To sai dai a daidai lokacin da ake ta wannan zargi, ana jin mabambantan batutuwa daban-daban game da faruwar wannan lamari. Wasu suna ganin ai zargi ne. Ga wani ɗaya daga cikin mazauna wannan gari na Maraban Jos, wanda shi a iya cewa ya ɗan san wani abu kaɗan daga cikin lamarin wannan baiwar Allah. Wa Allah, menene cikakken sunanka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Alhaji Abdul Yaya Ajiyar Malamawan Tawai. Alhamdulillah, a gaskiya yau mutane da wani bala'i. Da wannan abun masifa ne, bala'i ne da yake ya faru a garin Maraban Jos. Wannan mata ba baro ne yara ba ne. Mata ne ya garin nan ne da auren da yan da komai. Ana sokan karatu ne. Ya zo daga tambaya, tana tambaya fa, daga tambaya ina ne makaranta wannan kawai, wata mata kawai ta fito ce ai wannan barauniyar yara ne. To ta sa alƙabi. Tana ce ba barauniyar yara ba ne, amma sun zo sun kama. Yan sanda sun iya bakin ƙoƙarin su, har can makaranta suka je an kira yan sanda. Aka kira su zo su ceci rayuwar wannan yarinyar, wannan baiwan Allah. Sun zo sun karɓi matan nan. Suka ce ba barauniyar yarinya ba ne, amma kuma barauniya ne. Su bari bincike shi da tabbatar da haka. A yi haƙuri, bincike da tabbatar da haka. To a makarantar nan
Gashi abin ya kai ga har an zo ga ofishin jami'an 'yan sanda a wannan gari na Maraban Jos. Jami'an 'yan sanda a cikin ofishin aka cikin mata koya abin yake?
Alhamdulillah, tun daga can ake jifa, amma sai da yan sanda suke ƙoƙari suka kata na station. Duk da jifan da ake musu, wallahi ba su kasa gwiwa ba suka kata na station. Sun kasa station ana jifa, har motan DPO an jifa, har motan DPO da aka jefa. Sun iya yin kuɗin da bakin ƙoƙarin su zira ki launa al'amari a biya gagara. Matan nan ta fito da gudu, tana fitowa sai samu suka make ta, shi ne sai kashe ta, sai wanda suka sa mata wuta.
An ce an san matan nan kuma 'yar garin nan ne. To baka tunanin halin ko ɗabi'a na iya canzawa ko ta canza ɗabi'a?
To ba zan iya cewa hakan ba, saboda duk abin da baka tabbatar da mutum da shi ba ko wani abin nan, ba za ka yi mai shaida ba. Matan nan fa ba an kama ta riƙe wani ba ne, ba kuma an kama ta da wani yaro ba ne, ba kuma ta nemi wani makaranta take tambaya ko wani abin nan. Ba wanda ya tabbatar cewa ta canza al'amarin ta ko ta yi. Yau da a ce an kama ta da wani yaro ne bako ko wata yarinya a hannunta, shi za mu tabbatar da hakan.
Yanzu dai kawai zargi ake yi.
Gaskiya wannan zargi ne.
Kuma sun ce akwai waɗanda suka san ta, kila ma akwai mijinta a garin.
A yanzu haka ma ina ɗana, mijin matan abokin ɗana ne, ga ɗan nawa ma yana kwana ta da shi, da kanshi ma sai da je guri ke cewa matana ne, dan a bar matan.
Kuma an san shi a wannan gari?
An san sanan ne, dan haifi wannan garin ne. Yana cewa matana ne, Sule mai bulo. Yana cewa matana ne, ku ƙyale ta, ba ne mata, amma an kasa ƙyale ta.
To yanzu gashi dai an ɗauki wannan mataki na kashe wannan mata. Ta yaya za ku iya jawabin gamsar da jama'a akan wannan zargi da ake yi?
To alhamdulillah, dama wannan wani abu ne wanda ya daɗe yana faruwa a cikin garin Maraban Jos. Sace sacen yara, an sace mutane yara, shi ta abin da ya kawo wannan sila kenan, kaga kuma bar sila. A gaskiya ɓangaren nan, tsallaken nan uku, ba inda ba ɗibi yara ba, an yi bincike da addu'a da duk wani abin nan, abu ya gagara. Satan yaran ake yi, abin ya ta'azzara. Shine babban abin da ya ƙara haddaka mutane da yara akan wannan al'amari na sace yara da ake yi, shine kawo babban wannan mummunan ɗaukar wannan mataki.
Wato zargin faruwar satan yara da ke faruwa a yankin nan ya sa mutane suka kasa control ɗin jama'a.
Wannan shine babban abin da ya kasa control ɗin jama'a, amma ba da haka ba, dan ƙaramin abu da bai muni irin wannan ba, a gaskiya ba ƙaramin abu ne zai taso mu kasa magance shi ko wani abin nan ba. Amma sakamakon wannan abubuwan da ya dinga faruwa dan tsakanin nan ko na satan yara da ake yi ba a ganin su, shine ya kawo wanda ya kasa control da yan sanda da kuma da sarakuna an haɗu da masu angwani.
Ya zo wa al'umma wuya kenan.
Abin ya zo wuya, ya zo gaba, ya zo wuya. Sule, abin ya zo wuya, zo. Wannan shine abu, zo Sule. Wannan ɗana ne, zo ka yi mai Wannan shine Abokin matan ne gawa, amma mijin ma zai zo.
Ba bayani ni da zan iya mishi kawai wannan al'amari, sai dai mijinsa.
Eh, ba zai iya magana ba saboda tashi hankali ne gani.
Wannan ba Ba zai iya yin bayani ba saboda al'amarin ya kona mashi rai. Kusan a iya cewa shi da kanshi ne ya taho da matan kusa da ofishin jami'an 'yan sanda a wannan gari domin a samu tsira ko kuma ta samu tsira da rayuwanta. To sai dai abin ya cira, kamar yadda aka ji daga bakin Alhaji Abdulrashid, wanda ɗaya ne daga cikin shugaba na zaman lafiya da kuma matasa a wannan gari. Wato shi Alhaji Abdulrashid ya zayyana wa masu kallo da sauraro. Kuma kamar yadda ake gani, ina haska wancan bawan Allah, lallai shi ne mijin ɗan uwan, wato ɗan uwan mijin matan ne, wanda a yanzu haka mun yi ƙoƙarin mu ji ta bakin shi game da wannan lamari da ke faruwa, ba zai iya magana ba. To da fatan za mu ci gaba da, ko kuma za a ci gaba da kasancewa da mu don tabbatar da wannan zargi da ake wa wannan mata da jama'a suka ɗauki matakin kashe ta a wannan rana.
Ta hanyar ƙona ta bisa zargin abubuwan da ke faruwa na satan yara a wannan yanki, ko kuma in ce a wannan gari. Ba ma iya garin Maraban Jos ba, an daɗe ana satan yara a sassan wasu unguwanni a jihar Kaduna. Kusan wannan lamari shine ya sa mutane suka fusata. An yi ƙoƙarin a control ɗinsu, abin ya faskara, abin ya ci tura, har ta kai ga sun ɗauki mataki ga kansu. Duk da dai manyan gari masu faɗa a ji sun ɗan zo sun ɗan lallashi al'umma, sun ɗan samu natsuwa, sun yi shiru. Kusan lamarin da ya mai aukuwa dai ta riga ta auku. Kamar yadda ake gani, gashi nan motoci yanzu sun samu hanya suna wucewa ɗaya bayan ɗaya game da wannan lamari da bai da daɗin ji a wannan gari.
Gaskiya an zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa ba ce, ba komai ba ne, babu bincike, babu komai. An ɗauka amma matana kisan gilla. A bi min haƙƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani.
Suna dukanta, na je na hau kan kwaltan, na kama hannunta haka, ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta, da ku kashe ta.
Al'umma, kamar da kuke gani, wato nan ne gidan ita marigayiya wadda wannan ibtila'i ya faru, har Allah ya sa waɗansu da suka ɗauki doka a hannu suka yi sanadiyar rayuwarta aka kashe ta. Mun iso wannan gida tare kuma da tawagar jami'an gwamnati, akwai shugaban ƙaramar hukuma kamar yadda kuke gani, sannan kuma akwai ita kwamishiniya ta mata, shi ne wato mataimakin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, da kuma al'umma. Za ku ji yadda muka ji ta bakin su da kuma matakin da hukuma muke fatan za ta ɗauka, har ma da waɗanda suke tare da ita marigayiya. Za ku ji tattaunawar mu da su a wannan gida.
Na Umar Yusuf, wanda aka fi sani da Umar Wali. Ta 'yar makarantar Irshadul Umma ce. Ta zo lokacin su sun riga sun ta wajen muhadara. To ita kuma ta san wurin ba. Sai ta je tana tambayan wasu mata ina ne ake muhadara. Kawai sai wasu mata suka dawo suka ce ai ba su yarda da ita ba. Suna magana sa'in sa, kawai sai wata ce barauniyar yara. Shine suka yi mata wannan, suka fara dukanta. Mai anguwa ya ɗauke kama ta, ya sanya ta a gida, ya kira 'yan sanda. Shi ma mai anguwan an so a ƙona masa gida. Suka taso da gudu, 'yan sanda suka zo suka taho da ita, suka zo da ita police station. Duk wanda ya zo aka ce mishi ga ɓarauniyar yara, babu bincike, babu komi. Matar nan 'yan nan garin ne, ubanta ma ɗan nan garin ne, amma ga musiban da ya biyo baya, haka suka yi mata kisan gilla. Mu ma da muka je muna ba da haƙuri, a yi haƙuri, muna ba da shaidar cewa ɗalibar ilimi ce, tana neman inda ake karatu ne. Ni ma suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora a kanta suka banka wuta.
Na Zainab. Da suka kawo ta station, aka zo aka aje ta, aka sa ta a cikin wani ɗaki ta zauna. Sai ga nan mutane sun zo suna ta jifa, suna jifa, su kuma suna ta harba tear gas. Suna jifan su, in sun harba tear gas din, su kuma sai su maido masu. Kasa ma ya damu ma mu zauna, kowa ya rurrufe hancin shi. Ita kuma mu ma muna ciki din, sai suka samu cikin ɗakin da take. Da suka samu cikin ɗakin da take, sai muka je muka zauna. Sai na ce mata yaya aka yi? Ta ce na je ni tsallake dan je wurin wannan karatun da ake, madaran da ake yi a makarantar Malama Mardiya. Da na je sai ban gane makarantar ba, sai na tsaya na tambayi wayansu yara suna zaune, na ce ina ne makarantar Malama Mardiya? Kawai sai yara suka sa ihu, sai suka ce ga barauniyar yara nan da ta kama su. Na ce to abin da kuka yi kenan? Ta ce wallahi abin da muka yi. Ina tsaye kawai mutane sai suka taru, wani ya zo ya kai mini mari. Eh, ta sa likabi ne, akwai likab a fuskanta ƙwarai. Sai wani ya zo ya mare ta, wani ya zo ya buge ta. Bata cire lokacin ai sun fige shi. Da suka fige shi, wannan ya buge ta, wannan ya buge ta, sai mai anguwa ya kama ta, sai ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan su kuma suka ce za su kona shi idan bai fiddo da ita ba. To sai wani daga cikinsu sai ya kira DPO. To shine DPO ya tafi da ita kenan. To da ya zo da ita, suna jifan, suna jifa. Yan sandan da suka yi dai iya ƙoƙarin su dai, su ma jifa, wayancan jifa, suka harba tear gas bai yi ba, bindiga bai yi ba. Su ma sai muka zo muka zauna a ciki, sai DPO ya shigo. Yana shigowa sai ya ce ina mai laifin, wanda aka ce tana laifin? Sai muka ce ga ta, sai ya kamo hannunta haka. Ya kama hannunta haka yana tafowa da ita, sai ni ma na kama hannunta na ce ina za ka kai ta DPO? Ya ce bari zai kai ta nan ne. Sai da ya fige mata hijabi da likabinta, sai na karɓa, sai na riƙe, sai ya fito da ita, yana kokuwan tafiya da ita zuwa bakin titi, sai na je na kama ta haka, na ce DPO, in ka kai ta da su kashe ta, da su kashe ta DPO, wannan dubun jama'a an ka ɗauka ka kai ta, me da su bari? Da su kashe ta DPO, kar ka kai ta. Sai wani daga cikin yan sandan sai ya ture ni, sai ya karɓi hannunta, sai shi ma ya riƙe, sai suka ja da DPO. Suna zuwa kan titi sai suka tura ta, suna tura ta kan titin, kawai wani yana zuwa sai ya ɗaura mata abin nan ice aka.
Amma kila ko 'yan sandan sun ga jama'a sun.
Suna neman sun fi ƙarfin su ne.
Eh, suna zuwa kan batun, suna shigowa, suna zuwa, sun ce da su ƙona station ɗin. Eh, shine sai ya ce to idan ba ya miƙa mata ba da su ya ce to DPO, ai gara su zo su kona mu nan tare. Da ka ɗauka ka tura mana ita, ka kai mana ita har bakin titi su je su kashe ta, ba gara su kashe in ya so da station ɗin ta fi rayuwarta ne. Na ce wa DPO haka, na ce DPO, kaga sun kashe ta, suna dukanta. Na je na hau kan kwaltan da kama hannunta haka, ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta, da ku kashe ta. Shikenan sai wani, na ce wannan fa yar'uwa ta ce. Sai wani ɗan sanda sai ya fisgo ne, ya ce in kika tsaya za su kashe ki, ke ma za su kashe ki, ki koma da ki koma ciki. Zai tura ni ciki ma, ya wani ɗan sanda yana cewa ba za ki shiga ciki ba. Sai ya ce tura ta ciki mana, ita ma sai su kashe ta tunda sun nuna akan dan wani.
Sunana Aliyu Muhammad. Ni ina zama a garin nan yanzu shekara na aƙalla ya kai 19. Sunan matana Ummi Usman. Matana biyu ne, ita ce uwar gidana, ‘ya'yanta huɗu. Gari ya waye, ba gidan na kwana ba, an kira ni zan je in yi wani aiki a Malali. Sai na zo na same ta, na ce zan shiga gari in je in yi aiki. Har na fita sai ta aika yaro ya kira ni, na shigo gida. Sai ta ce min malama ta kira ta a waya za ta je wa'azi a makarantar Malama Maridiya. Sai na ce mata to Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Ina zuwa ana ta kira na, ana ce min wannan abun fa ya wuce tunanina. Gashi nan mutane suna so za su shiga station. In na zo dai in yi magana a san yadda za a yi a shigar da ni ciki. Ina zuwa na sauka a mashin, daga fita gada ba wuri na ga gosulo, na ga hayaƙi yana tashi. Ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni da yayana ɗin kenan da muka taho daga garejin Kawo. Ina sauka akan mashin kawai sai matana amaryan sai ta kira ni a waya. Ina ɗagawa sai ta ce min kawai, sai na ji tana kuka, ta ce sun kashe ta. Sun kashe ta, sun kashe ta.
Za ka iya bayyana mana game da halayenta?
Matana tun da na zo da ita garin nan, ni na auro ta, ƙannuwata ce, da babanta da babana uwa ɗaya uba ɗaya suke, babanta ya sha nono ya bar wa mahaifina, ni na aure ta daga Adamawa. Akwai local government ɗinmu ana kiran shi Gombi Local Government. Daga nan na auro ta na kawo ta garin nan, yanzu da aure na da ita shekarar mu 14. Na zo da ita, tun da na zo da ita dukka ga mutanen gari na unguwa da komai suna ba da shaidanta. Idan ka ga ta fita to maganan walima ne ko wani wa'azi ko wani abu.
Malama ce.
Malama ce. Yanzu haka ƙarfe 2 na rana kullum tana koyarwa a islamiyyar Malama Nana. Ƙarfe 2 na rana na yi za ta tafi. Idan ta gama koyarwa sannan ta zauna, ita ma Malama Nanan ta koya mata karatu. Sannan ta dawo. An zalunce ni. Ni abin da nake so da hukuma, gaskiya an zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa ba ce, ba komai ba ne, babu bincike, babu komai. An ɗauka an ma matana kisan gilla. A bi min haƙƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani. Sai abin da aka mun sai Allah ya saka mun. Abin da nake so da hukuma, in dai hukuma tana so, yanzu dai matana ta riga ta rasu, amma abin da nake so da hukuma ta taimaka min ta yi bincike, sannan ta gudanar da adalci a cikin abin da aka mun. Da na zo Kawo, ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce a zo wannan station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin na ce nawa zai kawo ni Maraba, sai gari ya waye, ba gidanta na kwana ba, dama ɗin wani gida na ajiye ta ina haya. Sai aka kira ni aiki tun da daddare, aka kira ni zan je in duba mota a Malali. Da na zo gidan sai muka gaisa, na ce mata to ni zan je aiki ina sauri. Sai ta ce mun to shikenan ba damuwa, Allah ya tsare. Sai na cire naira 10 10 sai na ba yara na. Na ce musu sai su. Na fita zan tafi sai na dawo jallabiyar nan ne a jikina, sai na ce ya aka yi, sai na ce singlet ɗina. Sai ta ɗauko min sai na sa. Na fita sai ta aika yaro ta ce ya kira ni. Da na dawo cikin gida sai ta ce min za ta je makarantar Malama Maridiya. Ta gayyace su wa'azi, malamin su ta kira ta. Sai na ce mata to shikenan babu damuwa, to yaran nan fa? Sai ta ce mun babu damuwa, za ta dawo ta samu ta musu abin da za su ci. To kuma dama tana koyarwa a islamiyyar da take ƙarfe 2 na rana.
Wato malama ce?
Malama ce na makaranta. Ɗaliban su Malam Umar. Ɗaliban su ne. Na tafi, na hau mota na tafi. Ina can ina cikin yin aiki sai wani ya kira ni.
Wata baƙuwar namba da na ɗaga, sai muka gaisa da shi, sai ya ce mun, "Kana da mata Ummul Khairi?" Sai na ce eh. Sai ya ce mun, "Ta ce NDC kake aiki?" Ya ce eh. "Kana NDC ne?" Na ce ina Malali. Sai ya ce mun, "To an samu matsala ba, kana ina ne?" Na ce ina cikin gari. Sai ya ce, "To matanka ta zo da sunan tana neman wani makaranta za ta je wa'azi, amma mutane sun kama ta suna zargin ta ta saci yara." Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce makarantar malamin Mardiya kenan. Abinda na fara gaya mai, sai ya ce mun lalle haka ta gaya mai. Sai ya ce mun, to makarantar ba unguwan yake ba, amma ta tsaya tambaya, shine aka zo aka same ta haka. Sai ya ce mun wannan abun fa ba ƙaramin magana ba ne, ina da wakili. Ina ɗaga waya sai na kira abokina mai gidan kuma Suleiman, shi ma mai unguwa ne. Sai na ce mai, kaji halin da iyalina take ciki. Sai ya hau mashin sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira shi, sai ya ce yanzu nan ya zo wurin, bari ga shiga mai unguwa. Sai na sake kiran shi, sai ya ce mun, kai, babu komai, Allah ya da ai makaranta za ta je wa'azi. Sai na ce mai eh, ni na duba waya na yanzu na yi missing lambobi, ba ni da lambar malamin su yanzu, amma bari in kira a je a samu malamin a mata bayani. Sai ya ce mun, to shikenan, babu damuwa, yanzu mutane sun yi yawa a wurin nan, bari ya yi ƙoƙari ya kira DPO a ɗauke ta a zo police station da ita. Mun yi waya haka da shi, sai na kira wata yayana wanda tana nan ƙasa tana zaune, sai na ce mata ga halin da nake ciki, iyali na gashi gashi, saboda mun zauna gida ɗaya da ita. Shine sai ta ce mun, to bari yanzu ta yi ƙoƙari, ai malamin ma za a iya samun ta a gida. Sai na ce ai tana wurin wa'azi. Ta ce bari ta kira ta a waya. Sai na sake kiranta in ji ya ake ciki, sai ta ce mun ai ta kira malama, malama ta ce mata to bari ta kira Malam Umar, suna tare da shi ma, shi yake wa'azi a wurin, zai je wurin. Suna station ne ko suna wurin? Nace suna tsallake. Daga haka ina cikin aiki, ba ni da mota ba ke ba aiki. Sai ya ce mun wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce mun ka hau abun hawa ka tafi. Sai na hau mashin daga Malali na zo Kawo. Ana ta kira na waya, ana ta kira na, aka ce a zo police station, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai na tare mai mashin, na ce nawa zai kawo ni Maraba? Sai ya ce 2,000. Na ce mu je. Kafin haka na kira wani yayana wanda shine sanadiyar zuwa na nan.
Malam, a taƙaice dai sun kashe ta. Allah ya gafarta mata.
Ina sauka mashin aka ce
Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata.
To karama kalla, kusan iya cewa wannan lamari a gaban ka ya faru na wannan lamari, kuma duk da ita ma kusan iya cewa ɗalibar ka ce.
Ai ba kusan ba, ɗaliba ta ce. Eh, ɗaliba ta ce, kuma a tare da taimaka mana take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To ƴan makarantansu sun taho, ƴan makarantansu sun taho. Ita kuma bata san wurin ba, ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce ɓarauniyar yara. Idan ɓarauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu, aka ce maza maza in zo police station, gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karanta a wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawansu, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Ya sunan mijin na kuka ce?
Aliyu.
Dan wannan gari ne?
Nan Maraba ne. Da ka je masallacin Hijira kana gangarawa ga wannan. Dan haka wannan mata ɗalibar mu ce. In ɓarauniyar yara ne, to na yaran ta satan?
Babu.
An taro musu cewa an ganta da yara biyu, yaran wa? Ina yaran suke?
Da gaske ne ana cewa akwai ƴaƴanta lokacin da wannan lamari ya faru?
Kwarai kuwa. Ƴaƴanta ƙanana sun zo lokacin sun tana ce da wuta.
La ilaha.
Saboda tsabar rashin bincike.